Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Da fatan an sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya amshi ibadunmu. Ba sai ka ƙara ganina ba za ka ce ina cika maka baki ka ji daɗin yaudarar da ka saba yi wa mata a kaina. Za ki bar Najeriya ne ko mutuwa za ki? Don wannan ne kaɗai abin da zai hana in ganki in ƙara kallon wannan surar da kike kasawa a kasuwa. In riga kowa kwashewa. Haushi bai bar ni na sake magana da shi ba, sai juya mishi baya da ne kawai. Shi ma bai sake magana ba sai da muka kusa tsayawa na ji ya ce, "Wallahi shi yasa kika ƙara burge ni da wannan halin naki." Na ɗan jiyo na harare shi ya ce, "Yes, I mean it. Da wata ce sai ta yi nata sayayyar, amma ke na ga ko tsinke baki ɗauka a shagon ba. Don kuma dole kin ga abin da zuciyarki ke so a ciki. Kin ga kenan kin nuna min abin mutum baya gabanki idan bai baki ba, yana da kyau hakan. Keep on da wannan halin. Sai dai ai na biya ki ladanki, ko ina ganin ba sai an rubuta miki wani lada ba ko? Kin bani wannan lafiyayyen fresh body ɗin da kika yi, kin more aiki ma." Ya tsaya da motar, na buɗe na ji ta a rufe, na jiyo na kalle shi na ce, "Buɗe min in fita. Hug me for the last time tunda kin ce ba za mu sake haɗuwa irin haka ba." Malam, ka buɗe min mota in fita, ni ba 'yar iska ba ce ka sani. Wallahi ban sani ba, zan dai sani nan gaba in Allah ya yarda. Ban fahimci abin da yake nufi ba, bai kuma buɗe min motar ba, yana jiran wai abin da ya ce. Na sake cewa, "Da kai fa nake magana, ka ƙyale ni." Ya ce, "Even fake kiss." Yana lumshe ido kamar zai kai kiss ɗin sai na cije shi a kumatun shi. Yana shafa ruwan yana faɗin, "Wash, ko hakan ai na gode. Zan tuna ki wata rana na taɓa haɗuwa da wata mayya 'yar Nijar mai zubin half caste." Ya buɗe motar tare da faɗin, "Thanks, ki kula da kanki don Allah, don kin bar min tarihi." Na ce, "Mugu kawai, azzalumi, mayaudari." Da sauri na fito kada ya ƙara rufe ƙofa, yana dariya ya ja mota tare da mun horn ya tafi. Ko da na shiga hostel na samu har Maryam ta kwanta, ina shigowa ta ce, "Kun dawo tare?" Da duban time tana faɗin, "Ban ɗauka za ku daɗe haka ba ai." Zama ya yi Jacob a wurin, fuskata kawai za ka kalla ka san ina cikin ɓacin rai. Da sauri ta miƙe zaune tana faɗin, "Wani abu ya miki ne?" A taƙaice na ce, "Meye bai mun ba yau?" Maryam, AA ya cuce ni, ya shammace ni sosai wallahi. Da sauri na ga ta fito ido waje. Na ce, "Ban taɓa sanin ɗan iska ba ne sai yau. Wai ni fa AA ya runguma Maryam har da taɓa min kai. Ki ji mun ɗan iskan banza." Ajiyar zuciya na ji ta sauke tare da faɗin, "Wallahi har kin saka gaba na faɗuwa. Na ɗauka ko raping ɗin ki wallahi." Wani irin harara ne mata na ce, "Ya ma isa?" Ta ce cikin dariya, "Yadda kika yi maganar ai dole mutum ya tsorata yi zaton hakan ne ya faru a tsakaninku." Na ce, "Me ya marabin wannan da hakan? Don Allah ba daga hakan ake farawa ba har a je can daga magana kawai sai na ji ya rungume ni don kawai ya nuna min ɗan iska yake, macuci kawai." Ta ce, "A kan kayan ɗazun ko?" Na kaɗa mata kai na ce, "Ashe kin san abin da zai min. Kika bari na bi shi kenan." Ta ce, "Ke ma kin faye baki wallahi. Ai gara da kika zaɓi lo dan kin iya bakinki, dan Allah ba ni labari ni kam. Na sha dariya dan na san yau ashe ya sha zagi a gunki, ya sha zagi a gunki. Na ce, "Ban sani ba," cikin hararta ina miƙewa. Ta ce, "In dai gulma ko ka kai shi ke da shi kuma son juna kuna wani noƙe-noƙe. Me zan yi da wannan ɗan iskan? Ni baki ji ba ma wai shi ko matan shi sai ya ga dama yake ƙara waiwayar mace idan ya ga dama." Dariya mai ƙarfi ta kwashe da shi tana faɗin, "Ashe akwai aiki kuwa, kuma yake sha'awar ƙara mata, faɗi dai yayi wallahi." To ni ina ruwana da rashin kula matar shi, ko ya kula ko kada ya kula duk uwarsu ɗaya a gun Khadija. Dan ba abin da ya shafe ni da hakan na faɗa, hakan na faɗa masa. Nan na bata tana min shaƙiyanci, alwala na ɗauro, ina son yin wanka don kada ta zarge ni. Haka na fito na tayar da sallah na gama na kwanta bacci, ko ban yi barci ba ranar. Ban yi komai ba a ranar, sai dai ba barci na ba don tunani ya hana ni sakat a zuciyata. Dan da zarar na rufe ido abin da ya faru tsakaninmu ne yake zuwar min. Har dai bacci ya zo ya ɗauke ni ranar, na makara. Da sauri na miƙe ina shiryawa. Sai ga wayar shi ya shigo min.
Kamar ba zan ɗaga ba, kallon da Maryam ke min yasa na ɗaga wayar. Murmushi na ji yayi tare da faɗin, "Na san dai kamar yadda ban yi barci ba ke ma hakan ba za ki barci ba daren jiya." "A kan me zan hana ido na barci?" na ce mai. Ya ce, "A kan ɗan gidan momi mana, ke ma kin sani." Ya ce, "Allah dai ya sauwaƙa, kana ganin kayi wani abun wani ƙwarancewa ne kenan, mutumin da ko runguma bai iya ba sai ta hanyar ƙarfi zai sa na kasa barci?" Na kashe wayar. Ya yi kiran duniya na ƙi ɗaga wayar, sai ga text ɗin shi ya shigo min kamar haka. Saboda kin san kin zuba min dafin ki a jiki daren jiya yasa kika fara gara ni ko me? Ni ba macijiya ba ce ai, balle in zuba ma dafi." Na tura mishi. Ba a jima ba sai ga amsar shi kamar haka: "Kin fi macijiya dafi, kar fa ki manta ke mace ce. Mace ko shu'uma ce, kowace iri ce ita. Ta san salon sharri ga ɗa namiji. Kai dai ka sani da kayan sharrin ka, in ma dafi ne kai ka zuba wa kanka ba ni ba." Ya karanta yana dariya, bai san shigowar Nafisa ba ɗakin. Sai jin muryarta tana tambayar shi, "Kai da wa kake waya haka kake dariya?" Dakewa ya duk da kaɗuwar da ya yi cikin ranshi, amma a fili cewa da ita, "Ni da Yusuf ne," dan ya san ba karatun boko ta iya ba balle ta amsa ta karanta. Ba dan ta yarda ba ta ƙyale shi kawai, tana zargin shi a cikin ranta. Dan yanzu ya fara bata tsoro baki ɗaya, dan ya daina shayinta da yake yi a da can baya. Daga haka ya sauka ƙasa yana kiran yaran aikin gidan shi, ya shigo mashi da buhun da ya dawo da su jiya. Ya sa a kai musu ɗakin da su momi suke tare da su iyan bawa a gidan. Daidai lokacin Nafisa ta sako ƙasa tana faɗin, "Sabil, wannan kayan haka daga ina kuma?" Yaron gidan da yaransa ta buzaye ya ce mai gida ya ce ya ɗauka ya kai ɗakin da baƙin shi suke ciki. Ta bi buhun kayan da kallo nan ta so sanin abin da ke ciki, don haka ta bi shi a baya wai ta je da sunan gaida momi yau da kwana. Yana zaune saman kujerar ɗakin suna hira da iyan bawa, ta shigo tana gaida su idonta akan buhun da ke gaban shi. Nan ya fahimci buhun ta biyo a lokacin don ganin me yake ciki. Idan ta ya gano mata atamfar da ya fara fitarwa ƙasa yana son fitar da sauran, sai ga ta ta ɗaure fuska ta mau. Idan da da ne da ya shiga hankalin shi ga yadda ya ga ta ɗaure fuskarta. Sai ci gaba da fitar da kayan yake yana bin sunayensu yadda na rubuta a jikin kowane ledar kayan yana ajiyewa gaban momi. Bai fara bayani ba ta juya ta bar ɗakin a fusace cikin ɓacin rai. Sai bayan fitarta daga ɗakin ya fara yi wa momi bayanin kayan tare da ɗora ma kowanne kuɗi a saman kayan, ya ce su yi ɗinki. Sai Allah ya dawo da shi lafiya zai shigo yi musu bangajiya. Kallon shi momi ta da kyau bayan ta gama sauraron shi ta ce, "Wannan hidimar ya yi yawa haka baban gida, na haka ka bar kuɗin nan, abun kuma ya koma biya. Mu da muka zo aikin lada za ka saka mana da wannan irin alherin haka mai yawa? Gaskiya hakan bai mana daɗi ba. Gaba ba ka son in zo zama da ɗiyata kenan in Allah ya yi abin." Murmushi ya ce, Ko ba ku zo nan ba momi, zan iya muku fiye da hakan, don haka wannan ba komai ba ne. Abba ya ce a tura ku gida yau kafin in wuce. Na san ya kira ki ya faɗa miki komai ai, don haka idan da sauran wani abun sai ku faɗa min a siyo muku kafin ku wuce. Na kuma gode ƙwarai da ƙoƙarin ku a kaina. Sai dai a yi haƙuri da yanayin matar gidan don Nafisa sai haƙuri, ni ma dai kun ga shi nake yi. Ka ɗauki kuɗin nan ko ka rage ɗawainiyar, ya yi yawa haka, abin ya zama kamar biyan mu kai kenan. Ya miƙe yana murmushi yana faɗin, "Ba komai iyan bawa, ai yi ma kai ne. Na shirya driver da zai sauke ku idan kun gama sai a min waya, zan ɗan leƙa ofis don tafiyar mu sai dare za mu yi shi, akwai ɗan sauran lokaci zuwa yanzu." Godiya sosai suka mai ya fita, nan dai mami suka fara shirin tafiya don ba a ƙetare maganar Abba a gida. Yana fitowa bai koma ciki ba ya nufi hanyar fita daga gidan. Muryar Nafisa ya ja a bayan shi tana faɗin, "Dama na san abin da ya zaunar da su kenan a gidan nan. Tun bayan suna ba su tabba kamar yadda kowa ya wuce." "Su wa kenan kike nufi?" "Wanda ka saiwa kaya ba da sani na ba yanzu Allah ya tona min asiri na gani da ba ku so in gani ba." "Wai Nafisa, kina da hankali kuwa? Iyayen nawa ma baƙin ciki ke da su akan na yi musu alheri." Ta ce, "Ai ba su kaɗai suka wahala a gidan ba, har da siyan yara sun wahala. Dan me ba za ka saya musu tare ba? Ka ware naka kaɗai, wato shi ne ka sani kenan." Kai ya girgiza cikin ƙunar ya ce, "Ba laifinki ba ne." Sai kawai ya ga ta sha mai gaba ta inda zai wuce ta.
Hayaniyarsu ne ya fito da su Momi waje. Ganin su Momi bai sa ta fasa ci mai mutunci ba, Momi ce ta hana shi magana. Duk ta haɗe da su Momi tana zagi tare da faɗin ta yi ma kowa nashi iyaka da gidan tunda ba zuwan arziki suke yi ba. Ji fa samun wuri a gurin wannan matar, ita har gida tab ta cika da ‘yan uwanta, kullum sai ƙara yawansu take yi a gidan. Kowa ya zo da sunan ganinta sai ya nemi wuri ya zauna, ba maganar zuwa gida kuma gare su an shafe kenan. Haka ya fita gidan ranshi a ɓace. Ranar su Momi sun ga fitsara a gurin Nafisa, inda ta yi ta aibata su suna ji suna gani ba abin da za su iya. Tana gani ta ci gaba da yi. Ranar haka dai ya wuni cikin ɓacin rai. Halin Nafisa zaman da suke na rashin jin daɗi a gare shi, kuma baya jin zai iya rabuwa da ita ko kaɗan. Bayan su Momi sun gama shiri suka kira shi, ya ce gashi nan zuwa ya same su. Ya same su a shirye, don haka ba su ɓata lokaci ba suka fito da kayansu. Yusuf suka loda a mota suka yi sallama da su suka tafi suna ƙara ba shi haƙuri. Da yamma ya fito cikin shirin shi ya same ta a ɗakin da tana zaune tana waya. Ganin shi bai sa ta katsewar ba sai da ta gama yake faɗin su za su tafi. Wani sabon lalura ta ƙirƙiro mishi, ala dole kuɗin da take hasashen ya kashe ma iyayen nashi sai ya kashe mata su. Bayan ya riga da ya sallame ta da safe. Ta lissafa mai abin da take so ya bata. Nafisa, wai me zaki da kuɗin da kike karɓa ne haka? Ya tambaye ta. Wani kallo ta yi mishi ta ce idan za ka bani ka bani, ba sai ka tsaya ka tambaye ni ba. Kuma ina sane idan ka dawo zan tafi gida in yi gyaran gidanmu na can. Dole ya bata daga cikin kuɗin da zai yi amfani da shi don kawai su rabu lafiya da ita.
Tun bayan rabuwarmu da shi ban ƙara jin labarinsu ba, hakan ya sa na san sun tafi kenan. Tun tafiyarsu kuma ban sake ji daga gare su ba, babu kuma labarin Mahmud. Duk da son Mahmud da nake a zuciyata, yanzu na fara fitar da shi a raina, don na fahimci ba wani son gaskiya yake min ba. A cikin haka muka gama exam ɗinmu na wannan zangon. Kaduna ya kamata in tafi, amma don gudun haɗuwa da Momi a can ya sa na ƙeƙashe ƙasa na ce ma ya Amina ba zan tafi can ba. Gida nake son yin hutu. Dole ta ƙyale ni don ta san tunda na ce hakan ba zan zo ba. Tunda na dawo gida in ba Islamiyya ba ban fita ko ina ba, don haka ba kowa ne ya san ina garin ba. Yau sati na 2 da zuwa gida, na shirya zuwa gidan antinmu da ke aure a Flamingo Estate. Tare da ƙaramin ƙanina muka fito daga gida, mun zo bakin titi inda za mu tari napep ɗin da zai kai mu unguwar nasu. Mun ɗan tsaya a gurin na hango wata mota daga can gefe tafi. Zuwa mai shi ya yi round ya dawo inda muke tsaye da ƙanina. A hankali ya zo inda muke tsaye ya tsaya. Ban ɗaga kai na kalle shi ba, wata taxi ta zo tana tambayar inda za mu. Sai lokacin na cikin motar ya ce, wai ba Khadija ba ce wannan? A hankali na ɗago ina kallon shi. Mahmud ne ya ƙara yin fresh da shi har baƙin shi ma yana sheƙi. Ya samu wuri ya faka motar shi da kyau ya fito daga cikin motar zuwa inda muke tsaye tare da faɗin Hajiya Khadija kenan, ashe kin shigo garin namu. Na ɗan yi murmushi na ce Mahmud manya, ashe kuna ƙasar, na ɗauka baka ƙasar. Murmushi yana faɗin I'm sorry wallahi na bar Abuja ban samu leƙa wurinki ba sai yanzu gashi mun haɗu. Mun gaisa duk da ban wani sakar mai fuska ba sai kame kame yake yi. Ya ce ya labari? Na ce kai za a tambaya, kai da na ga sauyi a tare da kai. Ya ce sauyi gare ni ko a gare ki? Ji fa yadda kika koma ɗan kwana biyun nan da na ɗan yi ban ganki ba. Kin koma wata ɗanya da ke kamar wata ɗiyar Larabawa. Wai ma ko kina karatun kuwa? Dariya ne na ce kai Mahmud bari bani dariya haka, a kan titi muke fa. Ya ce haka fa. Ina za ku na ga kamar mota kuke jira a nan? Flamingo Estate za mu, na faɗa kai tsaye. Ya ce mu je in sauke ku. Na ce ka bar shi akwai za mu samu taxi a nan yanzu. A'a Khadija, kada mu yi da haka da ke please. Ai ko ba siyasa akwai ɗaga hannu ko? Dariya ne na ce ashe dai Hausa ya zauna a bakinka haka. Yana dariya muka taka zuwa bakin motar shi. Ya buɗe min gaba na shiga, ya buɗe bayan Mansur ya shiga ya zagayo ya shiga mazaunin direba ya fara tuƙi. Mun ɗau hanya ya ce ban san yaya zan fara miki bayani ba ma, sai dai da farko na gode da kika fahimce ni har baki nuna min komai ba haka. Me kake son in nuna maka? Gudu da kai daga wurina ko me? Ya ce wallahi Khadija ba laifina ba ne. Ba laifina ba ne, ba naki ba ne ba. Laifin waye? Na tambaye shi cikin kallon fuskar shi ce ba za ki gane ba ne Khadija, amma Tunda kina gari zan zo har gida in miki bayanin komai. Na ce ka san gidanmu ne? Ya ce zan dai sani yanzu daga bakinki idan kin bani dama. Can kuma ya ce gaskiya Khadija kin ƙara wani irin kyau da girma a lokaci ɗaya. Na ce kai Mahmud, wanda ke karatun wahala kake faɗan hakan gare shi? Ɗan kallo na ya ce kin ko ga yadda kika koma kuwa? Ina dariya na kalle shi na ce yaya na koma kuma? Ya ɗan bugi sitiyarin motar da hannun shi ya ce I don't know how to say. Amma ai ke ma kin san kin sake gabaki ɗaya wallahi. Na ce dama an ce ku Nufawa mayu ne, to kurwa ta kur kada ku cinye ni. Dariya ya sosai ya ce amma kin kusa gama karatun naki ko yanzu? Dariya abin na Mahmud ke bani dan na gane nufin shi sarai. Katse shi ne da faɗin ina madan ɗinka ya. Ya faɗaɗa murmushin shi ya ce yaya aka yi kika san ina da aure yanzu? Na ce tambayar ka ai suna lafiya? Ya ce lafiyar su ƙalau wallahi. Daidai lokacin muka shigo Flamingo ɗin da kwatance har muka iso ƙofar su antin nawa. Godiya na mishi ina buɗe ƙofar mota ya ce Khadija na jiyo ina kallon shi. Cikin jan aji ya ce wane time za ki koma gida in zo in ɗauke ku? No, ka bar shi kawai mun gode da haka. Sai an jima. Na fita daga motar Mansur ƙanina ya kira ya sa hannu a aljihun shi ya ciro kuɗi ya ba yaron. Ya tafi bayan ya yi mun hon.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.